بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To za mu tashi daga aya ta 243, Suratul Baqara. Alam tara ila alladhina kharaju. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun. Baka gani ba, ma'ana gaya mini. Wannan ba siga ne na ba da labari a nau'in hikima. Ma'anan baka gani ba, ma'ana ana gaya maka ne, abin lura ne, labari na mahidabin Alkur'ani ya zuwa ga annabi ne, amma lokaci ana nufin masu hankali. Baka ga ni ba dangane da waɗanda suka fito daga gidajensu alhali su dubbai ne don tsoron mutuwa, sai Allah ya ce musu ku mutu, sannan ya raya su. Wannan labari ne Allah ke bayarwa dangane da waɗansu mutane da aka ce dubbai ne suka bar gidajensu don gudun mutuwa, sai aka matar da su, sannan sai aka raya su. Sai aka ce baka gani ba, ma'ana ɗauki darasi dangane da abin da ya faru da su. An ce wasu mutane ne da annoba ta auka musu, sai suka fita don guje ma annoba ɗin. Sannan a hanya sai kuma da suka yada zango duk sai aka ɗauki ransu gaba ɗayansu, abinda suka guje ma ya same su. To sannan bayan wani lokaci, ba nan take ba, da lokaci mai tsawo har ma sun rududduge, sai kuma Allah ya tashe su da rai, suka rayu, suka ci suka sha bayan tazaran shekaru, wanda yake kaga Allah ta'ala ya gwada masu cewa mutuwa da rayuwa duk na hannunsa ne. In ya so ɗaukar ran mutum a kowane irin hali sai ɗauki ransa, sannan kuma shi ke rayawa bayan mutuwa. Gashi ya ga daman su bayan sun ƙasusuwansu sun rududduge, kuma ya tashe su a wani lokaci. To darasin da ke ciki aka ja hankalinmu gare shi, amma mutum yana bukatan ya san labarin ko da a taƙaice don ya gane darasi ɗin. Nan a cikin Kafi, mutum ya duba Kafi juz'i na 8, shafi 198 Kafi, ko kuma ya duba Burhan shafi 514, duka akwai a wani shi. Burhan ya ɗauko daga Kafi ɗin ne. Da isnadinsa daga wani mai suna Amr bin Yazid da kuma waɗansu ma masu rawaye banda Amr bin Yazid da wasu ma daban-daban, duk sun rawaito daga Abi Abdullah alayhi salam, waɗansu kuma sun rawaito daga Abi Ja'farin alaihi salam dangane da faɗin Allah ta'ala Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Yace waɗannan wasu mutanen wani gari ne cikin garuruwan Sham, wani birni cikin biranen Sham, kuma sun kasance adadin su gida, ba ce adadin gida 70,000. Kwan 70,000 bait ba yana nufin 70 ayar insani ko rajulun ba. Wato kenan na ce gida 70,000, kasan gida akwai iyalai a kowane gida. Su gida 70,000 ne. Ana cewa a luga uluf, in ka ji uluf to da yawan gaske ne, amma in ka ji alaf da larabci to gomomin dubbai ne ake ce masu alaf. Gomo abin nan kamar ɗaiɗaiku, kamar 7,000, 9,000 sai a ce masu sittata alaf masala. Amma ka ji uluf to da yawan gaske. To wannan an ce su gida 70,000 ne. To gida 70,000, kowane gida mutum nawa ne a gida? Kaga idan ka ce kila a ce ainihin matsakaicin adadin yawan gidaje kila 10 ko fiye a lokacinsu, tun da ma za mu yi la'akari da zamaninsu ba zamaninmu ba yanzu. A wancan zamanin nasu gida zai kasance yana da yawa fiye da yanzu. To ya zama ainihin to su duk gidaje 70,000 ne suka fitar daga garin, alhali ɗa'un ya auka cikin garin. Ɗa'un yana yawan auka masu. Wannan ba ina karanto muku da larabcin ne, amma ba ina karanta larabcin ba, mutum ya duba zai ga daga lokaci zuwa lokaci ɗa'un kan auka masu. Ɗa'un shine da Hausa ake ce ma annoba. Akwai bambanci tsakanin annoba da annoba da to annoba kenan ko ina irin abin da ake ce ma epidemic da Ingilishi, ciwo ya bayyana a wani ciwo a ta mutuwa. To ba shine gaskiya, ya bambanta da da'un. Da'un ya bambanta. Da'un ba shine kamar a ce akwai wani ciwo a gari kamar kwalara ana ta mutuwa, ba shine da'un ba. Ko a ce ainihin ciwon kanjamau ya bayyana a gari mutane na ta mutuwa, ko sankarau, ko abin da ya kamata kan, duk ba shine da'un ba. Da'un musiba ce Allah kan jefa a gari ya zama kawai sai a ta mutuwa. To ainihin daga wannan hukunci ne ma ainihin mutane daga nan mutane suka samu hukuncin cewa ainihin ana ɗa'un a gari ba a fita kuma ba a shiga, ba ko ba zai shiga ba, wani ɗan gari kuma ba zai fita ba, sai dai a ta addu'a. Har ma akan je a fita wajen gari a yi addu'a shigen irin da ake addu'an roƙon ruwa cewa Allah ya sauke musiba ɗin. To wannan an ce daga lokaci zuwa lokaci ɗa'un kan auka ma garin. To sai suka zamo idan suka ga alamomin ɗa'un, masu wadata daga cikinsu da masu ƙarfi daga cikinsu sai su fita garin, sai fakirai da raunana su zauna tunda ba inda su iya zuwa. Sai mutuwan ya fi yawa a tsakanin waɗanda suka zauna, ya karanta a waɗanda suka fita. To sai waɗanda suka fita su ce, kaga da mun zauna a gari, kaga da mutuwa ya yawaita a cikin su. Kuma waɗanda suka zauna mutuwan yawa a cikin su ce, kaga da mun fita, mu kuma da mutuwa ya karanci a cikin. To ra'ayinsu sai ya haɗu akan gaba ɗayansu in aka sake ɗa'un duk su bar garin ne. To yayin da suka ga alaman ɗa'un ɗin, duk su suka fice daga garin gaba ɗayansu, suka guje ma ɗa'un ɗin domin guje ma mutuwa. Sai suka yi tafiya, masha Allah, a ƙasa suna ta tafiya su kan har su yada zangunan su tashi na har suka zo wani tsohon gari, wani tsohon birni kango, ba mutane a ciki. Su ma ɗa'un ne ya gama da su mutanen wannan garin. Sai suka sauka a nan. Yayin da suka sauke kayansu suka zazzauna suka natsu dan sun bar garin ɗa'un, sai Allah ta'ala ya ce musu, mutu jami'a, ku mutu gaba ɗayanku. Sai suka mutu a nan take, har suka zama ƙasusuwa, ana iya ganin ƙasusuwa ɗin, kamar ya ce wasaru ramiman yalu, an ce yaluhu yana kashi na bayyana ba Ba ji ba fata. Wato su an ɗauki dogon zamani duk sun, tunda ba wanda zai bizina wani, duk gaba ɗaya suka mutu. Saboda ka ba batun jana'iza. Aka su a warwatsa ga su nan gawawwaki ko ta ko ina, har suka rurruɓe suka zuganye, duk ya zama ƙashi kawai. To suka kasance kuma a hanyar wucewar mutane, sai mutane sukan wuce su ga tarin ƙasusuwa. Sai mutane suka tattara ƙasusuwan suka tara waje guda suna wucewa, tunda ya zama hanya. To aka ce sai wani annabi cikin annabawan Allah, cikin annabawan Bani Isra'ila, ana ce mashi Hizqil ko Hazqil. Shi wannan Hizqil ɗin nan sai ya ga waɗannan ƙasusuwa tare, tarin ƙasusuwan mutane, sai ya kuka, hawaye ya zuba mashi. Ya ce, ya Rabbi, law shi'ita la hayatahum as-sa'ata. Ya ce da ka so ya Rabbi, nan ta yanzu sai ka tada su, kama amatahum, kamar da kamar da su. Wa amiru biladaka waladu ibadaka wa abaduka. Ya zama sun raya garuruwanka, sun haifi bayanka, kuma sun bauta maka, sun haifi bayi kuma su bauta maka. Ma'aman ya abuduka, tare da masu bauta maka, min khalqi, ga halittanka. Ya ce ya Rabbi, da wato wayannan mutane zaka mai in ka tashe su, su raya garuruwa kuma su hayayyafa, a sami cikin su akwai masu bauta maka cikin bayinka. Sai Allah ya yi wahayi ga wannan annabi ya ce, atuhibbu zalik, haka kake so, wato in raya su? Qala na'am ya Rabbi, ce haka nake so. Sai Allah ya raya su. Aka ce sai Allah azza wa jalla yayi wahayi ya zuwa ga annabin, ya ce ka ce kaza kaza kaza, ya ba ga masa wasu kalmomi dan ya faɗa za su tashi rayayyu. Sai ya faɗi kalmomin nan da Allah ya umarce shi, Allah azza wa jalla ya faɗa. Abu Abdullah alaihi salam mai ruwa ya ce kalmomin da ya faɗa shine ismullahi al'azam. Yayin da Hizqil ya faɗi, Hizqil alaihi salam ya fi wannan zance, sai ya ga ƙasusuwan na tashi, wannan ya haɗu da wannan, ya ɓallo taso daga wannan ya haɗe da wannan ya haɗe, har sai da suka har haɗe suka zama rayu, suka miƙe suna tasbihi ga Allah azza wa jalla, suna takbiri, suna tahlili. A nan ne fa aka ce sai Hizqil ya ce ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na shaida cewa Allah mai iko ne kan komai. Shi mai ruwaya Amr bin Yazid ya ce Abu Abdullahi alayhi salam ya ce fihim nazalat hadhihi al-aya, dangane da su wannan ayan ta sauka. To wannan an ba mu labarin wasu mutane kenan. Wannan daga labarin arwaya a sarari yake cewa suna da yawan gaske, dubu dubatan dubbai, tunda aka ce a ruwaya gida 70,000, kasan kowane gida akwai mutane da yawa. To kuma gaba ɗaya suka mutu, kuma gaba ɗaya aka tashe su bayan shekaru, ba wai nan take ba. To a wani ruwaya ma na karanta yake cewa an tambayi Aba Abdullahi dangane da su, to su mutanen nan sun tashi da rai ne suka ga su matattu ne, sannan aka sake batar da su. Wannan a cikin majma an tambayi Imam Bakir dangane da waɗannan mutane, aka ce aka ce da yayin da suka mutu Allah ya raya su ne, suka dubi junansu suka ga ashe mun mutu, sai kuma Allah ya sake ɗaukar ransu, ko kuwa ya dawo su da zuwa duniya ne suka zauna gidaje suka ci abinci. Sai Abu Ja'far alaihi salam ya ce la barradahumullahu ta sakanu dura wa akalu ta'ama wa nakahu nisaa wa makathu bidhalika ma sha Allah thumma matu bi ajali. Sun Allah ta'ala ya raya su ne suka zauni gidaje, suka ci abinci, suka ci suka sha, suka yi aure, suka haifi ƴaƴaye, suka rayu yadda Allah ya so Suka yi mutuwa karewan ajalin kowanne. Dama mutuwa takan zo ma gari gaba ɗaya, a ce gari kaza an mutu, ai mutu gari kaza mutu, haka ake yi. Da ana mutuwan gari gari, ai da al'amari ya lalace. Ɗaiɗaiku ne ake mutuwa. To haka sai suka yi mutuwan ɗaiɗaiku bayan karewan ajalin kowane ɗaya daga cikinsu. Kaga sun zo sun rayuwa adi wanda aka saba ke. A cikin littafin da ake ce magawali daga Imam Sadiq, a cikin hadisi yana ambaton Nairuz ɗin Farisawa. Furus suna da wani kalanda wanda yanzu a sanin ɗan adam ba a san kalandan da ya fi shi zama daidai ba. Don duk kalandodin da ake da bayan wa'insu tsawon zamani, 'yan mintocin da suka rage ɗin nan da 'yan sakan da suka wuce nan da nan sai kuma ya koma ya zama kwana ɗaya, sai an sake adjusting. Amma nasu za a shekara wajen shekara kusan 2000 bai ƙara kwana ɗaya ba. Saboda haka kalandansu ya fi kowanne zama daidai shamsi. To suna da ɗaya ga watan sa ana ce mashi Niruz, yana nufin sabon rana, yawmun jadid, sabon ranar farko na shekara ɗin, kuma ranar biki ne. To an san shi tun a dacen. To shine sai ainihin aka Imam Sadiq yake cewa dangane da wannan ranar Niruz na Farisawa, ya ce annabi cikin annabawan Bani Isra'ila ya roƙi Ubangijinsa ya raya wayansu mutane wanda suka fita daga gidajensu alhali su dubbai ne don gudun mutuwa. Sai Allah ta'ala ya matar da su, sai Allah ya wahayi gare shi ya ce in ka yayyafa masu ruwa a makwantansu ka ce kaza kaza za su rayu. Alhali su 30,000 ne a nan a ranar ruwan ke. Sai yayyafa musu ruwa, sai ya zama wannan al'adan zuba ruwa yana nan a tsakanin Farisawa a ranar Niruz. Sukan menene ga suna wawatsa ruwa ne? Sukan yi, na san sukan wanke gidaje ne ko? Duk ko har gida ma ba sharewa ake, ana wanke gidan ne fes da ruwa. Kowa sai ya wanke gidansa fes fes fes. To kila wace wai a wannan al'adan yayyafa ruwan asalin shi ke. Ya ce kuma in ji Imam Sadiq, sai wanda Allah ya gadar ma ilimi suke sanin asalin wannan. Su dai mutane sun ga al'adansu dai kawai sukan yayyafa ruwa ranar Niruz. To amma asalin shi kenan. To wannan kenan ainihin mun ji kisan waɗanda suka fita don gudun mutuwa suka mutu. Cikon magana, inna Allaha ladhu fadlin ala nasi walakinna akthara nasi la ya'lamu. Allah mai fadala ne ga mutane saboda yakan kawo musu abubuwan lura, abin da za su yi la'akari su koyi darasi. Amma da yawan mutane ba sa ɗaukan darasi. Galiban labaruka a cikin Alƙur'ani ba labari ne kawai ake bayarwa ba. Wannan da ainihin labari ake sai a zo ana ta tantancewa har da sunan mutanen da wane ne ya ce kaza, wani ya ce wane ya ce mu fita ne, aka ce eh wane ya ce kaza, sai kuma aka yi kaza, sai suka yada zango a wuri kaza, sai suka ci kaza, daga nan sai kaza. Duk to kaga labari ake ba. To wannan ko darasi ake so a gane. Mutane sun gudu mutuwa su mutu. To tambaya, akan gudu ma mutuwa? Yawa, shine magana. Shine magana. Don haka aya ta gaba mai ta ce, wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allaha sami'un alim. To tunda kun san cewa ashe ba a guje ma mutuwa, to ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi yaƙi a tafarkin Allah. In Allah ya ƙaddara maka shahada, kai shahada. In Allah bai ƙaddara shahada ba za ka yi ba. Ko ka shiga fagen fama, ko ka buɗe cikinka. An ce akwai wani cikin magabata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa da ya ji falalan shahada, sai ya ce shi in ya je fagen fama ba zai dawo.
Saboda yana so ya sami shahada. Sai ya kwara cikinsa, sai in ya ga yaƙi gumuzu sai ya je yana tura ciki gaba. Mutane kuma da suka gan shi cikin shi yake turo mu inda ma shi yake, sai suna zuba a guje suna cewa aljani ne. Ya gani sai ya dawo ba kashe shi din ba, ya yi ta kuka. To kaga ainihin in ka shiga gumuzu ba yana nufin sai a kashe ka ba, an fahimta ai. In kaga an kashe ka an rubuta maka shahada ne, in kuma ba a rubuta maka shahada ba ba za a kashe ka ba. In kuma ka gudu baka je fagen fama ba, to kuma me za ka mutu. Ko ana komawa ne kace kai ya kai ya kai ya yau lalle yaƙi yayi gumuzu bari ka gani, sai ka danna a guje akan hanya sai ka mutu, baka isa gida ɗin ba. Kamar yadda waɗannan mutane suka fita dubbai, kuma Allah ta'ala ya ɗauki ransu a lokaci guda. To da aka raya su yanzu, inda za a ce ku zo mu guje mu mutuwa, waɗannan mutanen mai za su ce? Mutanen da suka zama ƙasusuwa suka tabbatar sun mutu zamani mai tsawo, sannan suka ga an taso da su, su da kansu suka san cewa da can sun mutu, don ga ko da gani yanzu komai ya sake. Suka ji labari ai shekara da shekaru ne, ba a faɗi adadin shekarun ba tsakaninsu, tsakanin mutuwansu da tashinsu. To yanzu in aka ce masu a guje mu mutuwa, wa zai yadda? Tunda su sun gani da idanunsu. To wannan darasi ne. Allah mai falala ne ga mutane, yana lurar da su abin lura, sai dai da yawa ba su godiya ga wannan abin luran da ake musu, ɗauki darasi. Saboda haka su kaga wannan dangantakar da wancan aya da wannan kenan. Wa qatilu fi sabilillahi wa alamu anna Allah samiul alim. Ku sani kuma Allah mai ji ne duk abin da kuke faɗa. Aiwa, kun ya san wanda abin da su wanda suka wuce suke faɗa, ya san abin da masu faɗi yanzu kuma suke faɗa. Alimun kuma masani ne da abin da kuka ɓoye ba ku faɗa ba. Yawa, in ma ka fito da zance ka ce a yaƙi ai mutuwa kenan, ni ba za ni ba, ba ka faɗa da baki ba. To in kuma kai shiru ka ce kawai a je mu handami shahada, ba waje gudu ba ja baya, ka sattar da yana ka noƙe, amma maganan ka ya saba ma zancenka, to wanne ne Allah bai sani ba? Da ya sani, ko ka bayyana ko ka bayyana ko ka ɓoye. Saboda haka yaƙi saboda Allah kawai, mutuwa kuma ka bar masa, mutuwa ka bar ma Allah. Ran da ya so ɗaukar ranka ka ce ya rabbi ya zo a rahamarka duk lokacin da ka so, ba ya zuwa ga uƙubanka. Amma kar ka ɗauka kai dabaranka ne zai sa ka rayu. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu ilayhi turja'un. Wane ne kuma zai ba Allah, wa zai ba Allah rance, kyakkyawar rance, kuma shi Allah ya nunnunka masa nunki mai yawa. Kuma Allah ne fa mai riƙewa ya zama bai bayar ba kenan, shi ne kuma mai shimfiɗawa ya zama ya bayar, ya yalwata ya bayar kenan, kuma gare shi za ku koma. Wato ma ko ka bayar ma, Allah ta'ala ya yi tai, ya shelanta wa zai ba shi rance, kyakkyawan rance. To shi mun sani adatan a yadda muke ci, abinda muke ce ma rance, ranta mini kaza, shine ka ba wani wani abu, shi kuma daga wani lokaci wani lokaci ya biya ka da wannan abin. Kamar idan ka ce ranta mini naira kaza, ka ce a wannan lokaci hidiman sallah zan yi, yaushe za ka biya ni? Bayan sallah da kwana 14. To masha Allah, to gashi. To bayan sallah da kwana 14 mai za ka bashi? Abin da ya ranta maka daidai wa daidai. Ko in ka bashi ka ce to na gode saboda kai ka bani lokacin da nake bukatun sallah, Na biya bukatun sallah ɗina, yanzu kuma alhamdulillah da na samu cikin yalwa gashi na baka, na gode. Ko yawa, to rance kenan. To sai Allah ta'ala ce a bashi rance. Wannan mun san kinaya ne, wato ainihin kamantawa aka yi, domin Allah ta'ala mawadaci ne, kuma kan ku halittansa ne, saboda ka bai bukatan komai gare ku daga wajen ku. Ainihin abin da yake nufi shine ku yi wani aiki na kirki, shi kuma ya ba ku lada a wani lokaci. Sai kamanta shi da kamar yadda mai rance yakan ba da rance a biya shi. To amma sai ya ce muku, to amma in ku ranta masa, to ba daidai abin da kuka ranta masa zai ba ku ba, wanda yake haka aka sani adatan a rance ko. Shi wannan zai nunnunka ne. Nan mai sharhi yana cewa da ya ce qardan hasana, sai ce maqrunan bil ikhlasi wa tibin nafsi min halalin tayyib. Yawa, gwame da ikhlasi, wato an yi don Allah, ba don biyan wata buƙata ba, saboda Allah aka bayar. Sannan kuma a cikin daɗin rai, wato ranka natse ka bayar saboda Allah ne, ba an tilasta maka ba ne, ba don baka so ba ne, bisa son zaɓin kanka ka bayar, kuma kana murna da bayarwar da kai. Kuma min halalin tayyibin, daga abin da yake tsatsarka kuma halas, halallinka ne, mallakinka bisa halacci, ma'ana ka same shi ta hanyar halas, kuma shi abin kuma tayyib ne, wato ainihin shi akan kansa ba ƙazanta ba ne, wato zai zama shi abin da ka bayar dama mai tsarki ne, sannan kuma ya halatta, ka same shi ta halas. Ma'ana a don ana iya samun dukiya ba ta halas ba, sai zama sunanta dukiyan haram. Ana iya samun abin da yake tayyib amma ba ta halas ba, kamar a sami akuya amma ba ta hanyar an siyo ta a kasuwa ba, ko an yi aiki albashi, an je an sami albashi, ya sami albashin sai je siyo kayansa, ko rago yana mai ainihin kaga idan aka sungumo shi, to kaga an ya halatta a ci naman rago ko bai halatta ba? To kaga tayyib kenan. To amma kun ba halal ba ne, to dole ya zama halal kuma tayyib. To wa zai ba Allah rance da wannan kardan hasana, kyakkyawan rance, ma'ana da ikhlasi da ɗibin nafs, min halalin tayyibin? Wa zai ba Allah? Ya ake ba Allah rance? Idan za ka bayarwa, kana bayarwa ne saboda Allah a wujuhul khair, sawa'un tun da yake ainihin an sani cewa ainihin duk wannan magana ta da ta'alluki da ba qatilu fi sabilillah. Ainihin yaƙi yana buƙatar nafaka, saboda haka za a nemi gudunmuwa. To mutum ya ba da infaki mai yawa don yaƙi fi sabilillah, to shine ma'anan qardul hasan. To wannan abin da ya bayar infaƙin nan, to Allah zai nunnunka masa, kamar yadda su kuma kafirai su ma suke da infaki mai yawa domin su kawar da hasken Allah. Kuma wannan kwanan nan ba kunya ba tsoro, ba kunya ba tsoro, aka ce Obama ya kai bukatan shi Congress, majalisar su kenan, ta yi mashi approving dala miliyan 500 don ya tarbiyyantar da masu jihadi, ai masu jihadi training. To ka gani, jihad fi sabil Obama, kaga an ce wa qatilu fi sabilillah, ga an suna yin ya qatilu fi sabil Obama, fi sabil shaitan. Ba kunya ba tsoro. Wannan ba wai boyayyen abu ba ne, ba asirce ba ne, gashi na an kai ne gwangwaro su tattauna a bashi approval a biya dala miliyan 500 a tarbiyyantar da masu jihadi. Jihadin nan saboda wane ne? Fi sabilillah ko fi sabilit tagut? To kun gani, fasa yunfiquna summa takuna alaihim hasratan summa yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharu.
Su sarrafa dukiyoyin kuma ya zama hasara gare su, nadama, kuma a rinjaye su, kuma a tattara su gobe kiyama duk a kaɗa su a jahannama da su da masu musu jihadi. Yanzu da Allah wannan bai shakka. Sannan kuma aka ce wai an jima mutum ciwo a fagen fama yana jihadi, kuma har an ɗauke shi an kai shi Isra'ila asibiti, kuma Netanyahu ya ji ya ziyarce shi mai jihadi. Fi sabili man? Wannan fa a zamanin mu fa ake, ba a zamanin da ba ne. Ba da labari ne aka sai ka ce ai na kai wannan. Wannan sabon salon yaƙin da kafircin duniya yake ma musuluncin duniya kenan. Qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum. Wannan yaki kafatan ki da ta cikin jimlan yaƙin a da can, ga sunan ga sunan nan, ga mu'mine nan, ga kafirai nan, ba wani bayyana bayyana. Amma yanzu kafiran sun gano su shigo cikin mu su sa su kafa ƙungiya na jihadi. Sun gano su da kansu ma ba sai sun kafa ƙungiya ba, su da kansu su shigo masu dasa ba ma ba mai a kasuwa ana cefa ne ba mu ya tashi a ce ƙungiyar jihadi ta ba ma wanda ya yi su kansu suka zo suka yi, kamar nan kasan su da kansu suke kai tsaye ba da wasuɗa ba, saboda sun saba sun kasa samun wanda zai musu jihadi. Hatta kai ma wani lokaci ma saboda tsananin son jihadin Amerika har abin nan rufe fuska suke da hannuwa don kar a gano launinsu za su je jihadi. Don gemun ƙarya a ƙasar Laraba zai yi da dogon jallabiya, bature sai ɓadda kama. Amma a nan in mutum ya zo da buzu-buzun gemu da jallabiya, in ba za mu ga launin mu ce daga wace ƙasan ka fito. To shi yasa sai aka rufe har fuskan hannun. To ka gani. To kamar yadda suke infaki a wajen jihadi fi sabilil tagut, ko kuma ku ba da infaki fi sabilillah. To amma nan kamar yadda wani yake cin kuma sharhi ya ce da ikhlasi da ɗibin nafs daga dukiyan halal tayyib. To wanda ya ba da gudunmuwansa domin jihadi a tafarkin Allah, to shi kuma Allah ta'ala shine ya ba Allah rance kenan, tunda ya bayar yana sa ran a biya shi, Allah ya biya shi. To fa yudha'ifahu, sai shi Allah ya nunnunka mashi, nunka masa sau ɗaya adhafan kathira, nunki ba nunki mai yawa. Wannan nunki ba nunki mai yawa, wa ke maganan nan? Wa ya ce zai nunka nunki mai yawa? To, ka san idan wani miloniya ya ce zan baka mai yawa, in shi biloniya ne, wani biloniya ce zan baka kuɗi mai yawa, me kake sa rai ka samu? Kila miliyoyi. Idan shi biloniya ne, in yana da biliyan sau biliyan, in ya ce zai baka mai yawa, nawa za ka samu? Sama da biliyan sau biliyan? Zai fi tattaro duk abin da yake da shi ne baka? Aha. To kaga idan handaramoniya ne ma ce ba ka kai abin za ka samu, handarori za ka samu. In saudamoniya ne ka san saudan za ka samu, ko ka san Dubai za ka samu, tun da shi Dubai yake da shi. Na bahaushe da yake cewa mutum zai ce zai baka riga, dubi ta wuyansa, to ka san irin rigar da za ka samu. Yawa. To wannan mai cewa zai nunnunka Allah ne, Allah ta'ala ne. To ya gwargwadon abin da Allah yake da shi? Okay. Ya gwargwadon abin da Allah yake da shi yana da iyaka? To kaga wannan kiman yake mai muna mai shi la ya qadruha illa Allah. Wannan nunki ba nunki ba mai iya kadara sai Allah. A cikin hadisi an ce, na jin wannan cikin da cikin Ma'anil Akhbar na Sheikh Saduq da Majma'ul Bayan, da an samo ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam, ya ce wannan ayan man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, yayin da ayan da ta sauka sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allahumma zidni, Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo da kyakkyawa Allah zai bashi fiye da wannan kyakkyawa. Sai manzo Allah ya ce Allahumma zidni, Allah ka kara min. Sai Allah ya saukar da wannan aya, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa yana da 10 kamata. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Allahumma zidni. Aka ce wanda ya zo da kyakkyawa za a bashi 10 kaman kyakkyawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya rabbi ƙara mini. Sai Allah ya saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wannan an ce baka ashar ba iyaka. To fa alima Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi innal kathira min Allah la yuhsa wa laysa lahu munta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya san cewa to fa kathira fa mai yawa fa a wajen Allah fa ba fa a kididdige shi, kun bai da iyaka. Saboda haka yanzu sai ce manzo Allah zai ce na yadda. Yanzu zai sa cewa zidini ta an ce Allah zai nunnunka nunkin ba nunkin, ai ya san kun ba iyaka kuma ke. Sai ce yawa to yanzu kuwa to ka gani ba khairun min ha ba, ba asharu amsalha ba, wannan kuma ab'afan kathira. A cikin faqih daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce innaha nazalat fi silatil imam. Wannan aya ta sauka dangane da sila da imam, wato wa zai ba imam, wa zai ba imam. A lokacin ina iya tambayan ku, lokacin da ayan nan ta sauko, in mutum zai ba da infaki fi sabilillah, wa zai ba? Tambaya, wa zai ba? Lokacin manzo Allah yana nan, in mutum zai ba da infaki fi sabilillah, wa zai ba? Yawa, manzo Allah zai ba, khalas za ka yi. To wa ya ce maka in akwai sarkin musulmi kuma sarkin musulmi za a ba? Yanzu in za ka ba da infaki, wa za ka ba? Sarkin musulmi? To imam ajalallahu faraja. To kowane zamani imam ɗin zamanin to bashi shine fi sabilillah. An fahimta? Shi yasa ce nazala fi silatil imam. A cikin Kafi har wala daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce ma min shay'in ahabbu ila Allah min ikhrajil darahim ila al imam. Ba abinda Allah ya fi so irin fitar da dirhamomi ya zo a imam. Kuɗi kenan ma'ana, saboda lokacin suna sarrafa dirhamomi ne da dinarori da dirhamomi. To sai ya faɗi dirhamomi bai ce dinarori ba, amma ma'anan shi kuɗi ma'ana, kamar yanzu in ka ce mutum ya fitar da nairori ko daloli ko kuɗaɗen da ake karkashewa yanzu. To a fitar da dirhamomi a ba imam. A lokacin da Imam Ja'far Sadiq yake magana na wane ne imam ɗin? Shi yau. Wa inna Allaha la yaj'alu lahu fid darahimi fil janna mithl jabal Uhud. Allah zai sa ma duk wanda ya ba imam dirhamominsa kowane dirhami shigen dutsen Uhud na lada. ثم قال إن الله يقول في كتابه من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. قال هو والله في صلة الإمام خاصة. Hadda rantsuwa na imam. Wallahi wannan ayan ta sauka ne dangane da sila da imam khasatan la gairu. To ka gani. Kaga wato kenan karkasa ta ba a mahallinta ba. An fahimta yi. Kar ka ɗauki wannan magana ka sa ta ba a mahallinta ba. Kada wani ya ji wani ce in faki za a yi kaza, za a yi a shiga an ƙarfafa wannan ayan a kawo a kafa hujja a kawo infaki. Mala an baki buɗe Ya samu baki ya gyaru. To ka gani. To fi silatil imami khassa. Wallahu yaqbidu wa yabsut. To kai da aka ce ka bayar, ta yiwu ka shiga tunanin to ai naka ne, naka ne gashi kuma an ce ka bayar, to kuma da gaske ne naka ne? Waye baka to? Yawwa, ai maka ga wannan ai mutum ma rance. Allah ta'ala ya baka dama kawai ka sami babban daraja, shi ya baka ka bayar kuma ka sami daraja. Da mai kamanta Allahu wallahu ya qabdu, Allah shi ke riƙewa, wato ya zama bai bayar ba ya hana, wa yabsutu shi ke yalwatawa ya bayar. In ka ga baka da shi, Allah ne bai baka ba, in kuma kana da shi da yawa, Allah ne ya baka. Saboda kaga mutumin da yake kyashin bayarwa don ya sani ana iya hana shi. Bakam da yawa yansu sun ƙi infaki kuma suka rasa dukiya ne. Shikenan, Allahu ya qabdu wa yabsut. Ne ya cewa wallahu yamna'u wa yasa'u fala tabkhalu alaihi bima wasa'a alaikum. Allah ne ke riƙewa, shi ke saki, saboda haka kada ku yi rowan abin da ya yalwata ku da shi. Nan yi dangane da ya cire sunan da alama shi kenan. Yawa gata a cikin tauhid na Sheikh Saduq ya ce da isnadinsa mai tsawo daga Suleiman bin Mihran daga Abi Abdullah alaihi salam fi qawli wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, ya ce ya'ani yu'ti wa yamna'u. Yawa shine. Akwai wani ruwaya nan kuma shi na a cikin tafsirin Ayashi wanda aka ce Imam Rida ya rubuta ma ɗansa wasiƙa doguwa, da wani ya ce ya ga takardan sai ga abin da ya rubuta masa a ciki, ya kawo wannan ayan yana cewa yana ƙarfafa mashi gwiwan ya riƙa bayarwa, yana cewa man ka tuna Allah ya ce man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wannan ayan kuma ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi falyunfiq mimma atahu Allah. Wannan ma wato ya gwamnati ce to ka gani, karka ce sai kana da wadata zaka bayar, wanda ma aka kuntata masa ya bayar da daidai gwargwadon abin da Allah ya bashi. To sai yana ce da ɗansa wa qad awsa Allahu alayka kathiran ya bunayya fidaka abuk. Wannan Imam da ake rubuta ba ya rubuta ba nasa, yana cewa ainihin cikin abin da yake ce masa ka tuna har ma ya ambaci sunan wata mata wanda a nan ambaci sunanta, kamar yana nuna da cewa ana sunanta sunan Sa'ida, yana nuni ga a kula da ita kenan. To sai kuma ya ce to ka san Allah ta'ala yana cewa man dhal ladhi qurda qardan hasana, kuma yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. To kai kuma gashi Allah ya yarwata maka, ya kai ɗana fidaka abuka, ya ce in zama fanzanka ni babanka. Saboda haka karka ɓoye al'amura ya zama ka yi kuskure ka rasa rabonka. Wato karka ce misali tunda ma an ce man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, to ina kuma da wanda Allah ya yarwata mu, wanda ba shi da yalwa ma an ce sai ya ce ai ba ni da shi ba zan infaki ba. Me aka ce yi? Ya ba da da gwargwado. To sai kuma aka ce ainihin to ballantana kana da wadata, karka tauye rabonka, domin rabonka kake bayarwa, za ka ɗauki rabonka ne, domin da abin da ka miƙa ɗin nan me yaya waƙa ba Kanka nunkin ba nunkin daga wajen Allah. To alam tara ila mala'i min bani Isra'ila, wannan kuma ba ka wannan duk dai duk maudu'in guda ɗaya ne da na tun farkon alamtar ɗin farko, tun da a cikin maganar jihadi ne. To nan kuma shi ma wani alamtara ɗin shi ma wani darasi ne dangane da abin da ya faru da wasu, kamar yadda wancan ma darasi ne na wanda ya faru. Alamtara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Baka kuma gani ba, wato ka ɗauki darasi, baka ɗauki darasi kuma kai mai hankali, an fahimta, dangane da wasu manyan mutane. Mala su ne shugabanni, manyan mutane na bani Isra'ila bayan Musa, wato bayan wucewar Musa alaihi salam. Idh qalu li nabiyyin lahum, suka yadda suka ce ma annabin su, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ai ko mana sarki mu yaƙi a tafarkin Allah. A lokacin su in za a je yaƙi sarki kan fita, saboda haka alami ne babba na yaƙi. Don za akwai sarki akan masa wani wata rumfa, sannan kuma yakan sa wani irin kaya na musamman, kuma yana ba da umarni ya ce ai kaza ai. Saboda haka ainihin mayaƙa ma in za su yaƙi suna lura da cewa waye sarkinsu, a ce ai wane ne jarumi ne, sannan kuma kaza, ayin kaga irin yadda yake ba da umarni da yadda yake tsatsara abubuwansa. To shi ma kansa kasantuwan wane ne sarki a yaƙi kaman kwamanda kenan, ko ba lura ba. To shi ma babban yaƙi, kamar yanzu za a yaƙi a ce kwamandan su wane ne, a ce ai wani general kaza ne, a kuma an san shi masala fitaccen general. Sai kuma wancan ɓangaren a ce wane ne kwamandan su, a ce wani ai inspector ne na 'yan sanda, ba inspector general ba ma, sufaitan 'yan sanda ne ko sajan ne. Sai a ce an gama, general da sajan ne za a kwama. To kaga a lokacin su ana bukatan sarki mai sunan sarki wanda yake jagoran yaƙi, shine kaman kwamanda yanzu. To sai suka ga to ana makiya na kawo musu hari, su kuma suna da bukatan su yaƙi, amma akwai bukatan jagora, babban kwamanda na yaƙin shine sarki. Sai suka ce malik, domin a lokacin su malik ne ke jagorantar yaƙi. To su manyan mutane kenan suka ba kowa da kowa ba, ba jama'an gari ba, manya ciki aka duba aka ce suka cikin wa'insu wanda suke ganin su ma ya kamata a ce suna da sarauta, su suke yasa aka ce musu mala. Su kansu kowannensu yana jin shi ma ya cancanci sarauta, saboda ko shi ɗan sarki ne ko kuma yana da kuɗi, yana da abin hannunsa. Yanzu ɗayansu zai zama sarki. Sai suka haɗu suka tafi wajen annabinsu a lokacinsu, suka ce to sa mana sarki. Sun ɗauka ɗaya daga cikinsu zai sa a yaƙi ɗin. To sai annabinsu mai ya ce musu, ƙala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Asa akan yi kalman asa akan yi amfani da ita wajen abin da ake fatan yiwu. Nan an yi amfani da shi a wajen to kuma mai kuke tsammani, ba ku ganin in an rubuta maku yaƙin ba za ku yaƙin ba? Wato yanzu kun ce a naɗa kwamanda ku yaƙi, sarki kamar yadda yake an naɗa muku sarki ku yaƙi, to ya kuke gani? To in kuma aka naɗa sarkin kuka ƙi yaƙin fa, wato aka rubuta aka wajabta maku yaƙi, aka ce yanzu to a fita, an naɗa sarki, sarki ya ce to a shirya rana kaza za a je a yaƙi. To in kuma kuka ƙi ba saboda tsoro, tsoron cewa za kun je za ku mutu. Kalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Suka ce me yayi gani mu ko da ba za mu yaki ba a tafarkin Allah, saboda Allah mu tsaya mu kara addinin mu da mutuncin su, alhali an fitar mu a gidajen mu da 'ya'yan mu. Wannan ya nuna kenan akwai makiya sun kakkaya musu hare-hare har sun tarwatsa su.
Da sannu insha Allah za mu kawo ruwayoyi wanda suka ba da cikakken bayanin su wa'annan mutanen su wane ne kuma a ina aka yi su. Suka ce me zai sa ba za mu mai kuma ke jira in ma baka yaƙi ba yanzu an kore ka a gari, kana sansani, kana zaune a tanti, gidanka an rusa ko an ƙwace, to dukiyanka ba, yanzu kuma to kana jiran mene? Kana son ka mutu a walakance? Ka ce a yanzu ka je ma ka mutu da izza ma, me yasa ba ka yaƙi a tafarkin Allah ba? Alhali ma an kore ka a garin ku, kana inda yan rediyo gidan rediyo yan gudun hijira, to kai dan gudun hijira ne yanzu, kana zaune a haima ana dan san maka abubuwa, gidanka yayi can makiya sun ƙwace, ko kuma ba zai zaunu ba tunda ba kana jin tsoro. Suka ce to me ya rage kuma? Ai sai yaƙi kawai. To falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. To da aka rubuta musu yaƙin fa sai suka juya ba sai kaɗan daga cikinsu. Ko da aka ce to shikenan yanzu gashi nan an naɗa muku sarkin, yanzu a zo a yi yaƙi. Ka san yau da suna ce a sami sarki a je a yaƙi, sai aka sami sarki aka ce a zo a yaƙi, sai mafi yawansu ba su je ba. Kun ga wannan ya nuna mafi galiba aksariya tawallau illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikinsu. Da aka kaɗan ne suka je yaƙin, saura da suke cewa a je yaƙi me ya rage, mutuncin mu ina, mutuncin namu ina, ka ban zama ma za mu iya tafarkin Allah ba. Da lokacin yaƙin ya zo sai ba su je ba. Wallahu alimun bil zalimin, ai Allah ya san azzalumai, yana sane da su, saboda ainihin irin mutanen nan masu cewa kaza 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 wajen aiki ko daban, zance daban, aiki daban, masu zaluntan kansu ke. Wannan ina muku karatun zuzu ne, zan muku fasara insha Allah. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Annabinsu ya ce musu to Allah ya aiko muku Talut a matsayin sarki. Ba sun ce ib'ath lana malikan ba? An ce lokacin su annabci da ina wani gida ne, sarauta na wani gida. Saboda haka akan sami annabi da sarki a lokacin su. Saboda haka shi annabi shi ake mawahayi, shi ke da sila kai tsaye da Allah ta'ala. Saboda haka shi sarki yana bin annabi ne, zai ce to yaya, a ce yi kaza sai ya yi, bar kaza ya bari. Shi sarki shi ke gudanar da gwamnati, shi ke gudanar da siyasa, yanin siyasa. Amma annabi shi ke da wasu tsakanin shi da Allah, shi ke faɗan abin da za a yi. Wane ne ke cikakken iko kenan, annabi ko sarki? Wane ne akan wane? Wane ne babba a cikinsu? Yawwa, shi ne. Don kar mutum ya ce ai an raba addini da siyasa ne. Saboda haka shugaban addini yana ƙarƙashin shugaban ƙasa ne, har zai kira shi buɗe baki. To wannan shi annabin shine uba, ko ba lura ba? Don haka ne ma kaga aka zo aka ce na ɗa mana sarki, ko ba lura ba? To kun ga sai annabin sai ya ce musu to Allah ya aiko Talut, da ake ce Allah ya ba da umarni, ma'ana Talut ne sarki. Kaga tun da annabi ne ya kuma ce Allah ne ya ce, me ya rage kuma? Annabi ya ce maka Allah ya ce wane ne kwamanda, wane ne shugaba, shi za a bi a wajen yaƙi. Wane ne ake bi yanzu? Annabi. Wake faɗan abu daga Allah ya zama wajibi a bi shi? Annabi. To annabin nan ya ce yaƙin nan ga kwamanda. Na ce kwamanda ne saboda lugan mu ne a wannan zamani. Ya ce ga sarki, ya naɗa sarki, sarkin da zai jagoranci mutane a ji a yaƙi. Me suka ce? Ƙalu anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce yaya ko zai zama yana da mulki akan mu, shi Talut kenan. Ya sace shi ne ke da mulki akan mu. Saboda mene? Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, mu muka fi cancanta da mulki fiye da shi. Walam yu'ta sa'atan min al mal, ba shi kuma yalwa na dukiya ba. Ka gani, nahnu ahaqqu bil mulki min, saboda mu ne 'ya'yan sarakai, a jinin mu mun gada, kuma shi bai da kuɗi. Kaga da me ake samun mulki a wajensu?
Abubuwa biyu: gado na jini, ubanka sarki ne ko uban ubanka ko uban uban ubanka sarki ne, saboda ka gada a jininka. Abu na biyu, ko kana da kuɗi. Ya ka gani malam? Ga kaɗan sarki, gashi kana da kuɗi, in za a sarauta wa za a zaɗa kai? To kaga, to wannan yana da ɗan sarki ne yana da kuɗi, wancan ma ɗan sarki ne yana da kuɗi, wancan ma ɗan sarki ne. Sai aka je wajen annabi, a naɗa mana sarki. Ka san ma da ka mun sai mu je mu yaƙi. Hanya ko za ku yaƙi irin ku? Ka san dattawa ne. Me zai sa ba za mu yaƙi ba? Dukiyar na amma an kore mu a gida yanzu, kamar ni din yanzu a tanti nake kwana, me ya rage ba zan yaƙi? To shikenan, suna tsammanin za a ce kai wane ne sarki daga cikinsu, tunda su manyan mutane mala ne. To sai aka ce Ɗalut ne. Ɗalut, to shi kuma Ɗalut ba ɗaya daga cikin manya-manyan su bane, ba shi a cikin mala. Suka ce ya za a yi Ɗalut ne ke sarauta? Kaga wannan fa wane ne, wannan fa wane ne, wancan fa wane ne, duk muna da kaza. Yanzu kamar sai a ce a cikin mu a ɗauko wani wanda ba mu san yana da dukiya ba, mu san ko shi ko ba mu san shi ɗan waye ba, kuma ba shi mulki. Mai annabin sai ya ce musu, to kaga wannan darasi fa ake ba mu, saboda a wannan al'umma an yi haka nan ne fa. Yawwa. Qala inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sai ce to, sai annabin sai ce da su, to Allah shi ne ya zaɓa a kanku ya zama sarkinku, kuma ya yi mashi ƙari na yalwan ilmi da jiki. To kaga ya nuna na farko zaɓin Allah ne. In Allah ya ce wane ne, shikenan an gama. Ba bai kamata kai na Iblis ba da ya ce ai ma Adamu sujada, Allah ya ce ai ma Adamu sujada, ya ce ai ba Adamu. Kamata in dai Allah ya ce wane ne za a bi, to sai ka ce sam'an wa da'a. To ballantana kuma in ma criteria ɗin cancanta ne da kake amfani da shi, to shi kuma Allah ta'ala ya amfani da wani criteria ne na daban. Ilm, basta fil ilmi wal jism. Shi yana da ilmi, yana da hikima, sannan kuma yana da jism. Jism a nan mutane suna cewa wasu masu wasu gane sun ce wai yana da katon jiki. Ba katon jiki ake nufi. Jism jiki, na'am, a cikin jiki a nan ne abubuwa da dama suke, a nan rashin tsoro yake, a nan kwarjini yake. Kaga shi yana da dakewa da dauriya da rashin tsoro. Ko wannan kowanne ya zo taɓe-taɓe yana ganin zai danna a guje. Tana yi wa ma in katon jiki ne, kila cikin wannan manyan suka ce a sa mana sarki, kila ko ne da katon ciki. Saboda haka in katon jiki ne ma wasu sun fi shi katon jiki. Jisim a nan yana nufin qualities ne na jiki, sun hada da jaruntaka da rashin tsoro da dauriya, ba gudu ba ja baya, karrar gaira farrar. To ka gani, to shi ne jisim. To kuma ga ilm, wato wannan gashi da ilmi gashi da jaruntaka, ma'ana an fahimta ai. Ga ilmi ga jaruntaka. To kun ga waɗannan abubuwan guda biyu a nan ake samun shugaba ko ilmi da jaruntaka. To kuma da suka ce maulami uta sa'atan minal mal, Allah ta'ala ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana bada mulki ga wanda ya ga dama. Na'am, Allah yana abin da ya ga dama. Amma tambaya, Allah yana yin abin babu hikima? Allah hakimin, komai da ya bisa hikima ne. Allah yana yin wauta? Subhanallah, hasha, shi hakimi ne, baya wauta. Allah yana jahilci? Subhanallah, Allah alim. Saboda haka in kaga Allah ya ce kaza ne, to shine daidai, shine adalci, shine kuma ya dace bisa ilimi. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, yana iya yalwata masa in kuna ganin baya da dukiya ne. Alimin kuma ya san inda maslaha take, ya san wanda ya fi cancanta bisa ilimi yayi.
To na ɗauko wannan kamar ɗazun da muka karanta, wayannan da suka fita gari suna da yawa, shi ma wannan kissan na da ɗan tsawo. Kissan wayannan mutanen na da ɗan tsawo, za mu karanta mata yassara. Na farko inda ke cewa dangane da wayannan mutane, wasu jama'a ne na Bani Isra'il kamar yadda aka faɗa bayan Musa, na bayan wafatin Musa da daɗewa, suka ce ma annabinsu a cikin majma daga Baƙir alaihi salam ya ce sunansa Ashmu'il. Haka wani lokaci idan na ga majma ya ce Baƙir, ba ni tabbatar da cewa ko Imam Baƙir ne, sai na ga wani masdarin ya ce Imam Baƙir. Don shi kamar yadda muka wani lokaci yakan ce Abu Ja'far ne, amma mutane sai suka ɗauka automatikin Imam Baƙir yake ne, alhali kuma lokaci yana nufin Abu Ja'far bin Jarir al-Tabari. Ko ba to saboda haka ne, amma ne ya ce majma daga Imam Baƙir kamar yadda ce a nan ya ce Ashmu'il sunansa, da Arabiya kuma ana cewa Isma'il shi ne sunan annabi. Nan an ambaci labarin wani annabi amma ba a faɗi sunansa ba. Wasu wurare suna cewa sunan annabin sunan shi Irmiya ne, wasu suna cewa sunansa Shamwilu ne, kuma shi ne wanda a Bible ana suke ce mashi Samuel. Su wasu ma wanda suka fasar Bible da Hausa suna ce mashi Sama'ila. Kaga wanda sunansa Sama'ila Kirista ne, sai ce ina ka samu wannan sunan, ce wai Samuel kenan, wai Sama'ila. Ka san Hausa Isma'il suna cewa Sama'ila ne. To shi kuma sai ta yi wasu dai shi dai a wani wuri an ce Shamuel ne, kamar yadda ke a Bible sunansa Samuel ne. Ko kuma cikin Yahuda akwai masu suna Samuel suna, ko a zamanin Annabi akwai cikin Yahudawan Madina akwai masu suna Samuel. Samuel wal Allah shine sunan wannan annabi. To dai darasin da ke kisan ya fi warware shasiyan wannan mutum, tun da kaga ainihin ma Allah ta'ala bai damu da faɗan waye annabin ba, saboda abin da ake so mu fahimta a nan darasin da ke ciki. Darasin da ke ciki, an ce ma annabi ya sa sarki, ya sa, ya ce ba kuma ya ce a gani na ba, ya ce Allah ne, inna Allah ba'atha lakum Taluta malika. Sai zama kuma suna jajaja, anna yakunu lahu mulku alaina. To wannan alwara shi annabi ne, ko ma wane ne annabi? Na ma'anan ya ce Ashmu'il, wanda da Larabci an fassara shi ne Isma'il, ya wasu na sa wa'annan suna nake, amma dai annabi ne. Ko kuma kamar yadda ce ko sun ce Samuel ne ko Shamuil ko Irmiya, falyakun wani annabi ne da cikin annabawa. A cikin majma'a da Ayashi, to wannan daga Imam Sadiq, wannan akwai Ayashi a ciki. Lokacin da ke Imam Sadiq alaihi salam ya ce kana al-maliku fi dhalika zaman huwa alladhi yusayyiru bil yasiru bil junud. Sarki a wannan zamanin shi ke jagorantan rundunoni in ya yaƙi. Wan nabiyyu yuqimu lahu amrahu wa yunabbihuhu bil khabar min inda rabbi. Shi kuma annabi shi ke tsaye da al'amuransa, al'amuran sarki din, kuma ya riƙa gaya masa labari daga wajen ubangijinsa. Kaga wato kenan akwai annabi akwai sarki a zamanin su kenan. Shi yasa suka ce to su ba su da sarki, a naɗa musu sarki. Inda ya ce kuma to hal asaitum in kutiba alaikumul qital la tuqatilu, ya ce Allah tujibu wala tafu, wato ma'ana ba za ku ansa ba da abin da aka kira ku da shi, kuma ba za ku cika alƙawari ba. Kama wa hadha ka an ka akhadha al-akhdh alaihim, wannan kaman ɗaukan alƙawari ne akan su, kamar da shi to ba ku ganin an rubuta muku yaƙin kuma ba za ku yi ba. Kaga ma'ana yanzu za su ce a hadda rantsuwa, mun ɗauki alƙawari in dai aka naɗa mana sarki za mu je yaƙi. Suka ce da sai suka ce me yasa ko ba za mu yaƙi a tafarkin Allah ba, alhali an fitar da mu daga gidajen mu bisabi wal qahri ala nawahina, an ci ƙarfin mu har an kakkama waɗansu an bautar.
To na ci zan kawo muku kissan su wa'annan mutane kamar yadda ya zo a ruwayoyi dangane da su wa'yansu mutane ne kuma wane ne annabi. Sai dai kiso suna da tsawo, har ina tunanin ko in tsallake ne ko in kawo ba'adinsu ko kuma in ɗage kai sai in baku labari da ka. Lallai da ɗan tsawo. To shikenan, wannan ruwayan a tafsirin Ƙummi da isnadinsa daga Abi Basir daga Abi Ja'far alayhi salam ya ce Bani Isra'il bayan wafatin Musa alayhi salam sun aikata laifuffuka, saƙonni, sun jirkita addinin Allah, sun shishigi a umarnin Ubangijinsu. Kuma a cikinsu ana samun annabi yana umurtansu yana hana su, amma ba su ɗa'a gare shi. A wani rawaya an ce shi wannan annabin sunansa Irmiya ko Armiya. Armiya. Sai Allah ta'ala saboda wannan abubuwan da suke sai ya sallada Jaluta a kansu. Shi Jaluta ɗin nan yana cikin ƙibɗawa. Wani ruwaya da wannan ruwaya ne, wani ruwaya zaka ji an ce Amalikawa ne sunan ƙabila ɗin. Yana cikin ƙibɗawa. Sai ya ƙasƙantar da su, ya kashe mazajensu, ya rushe gida, ya rusa gidajensu, ya kwashe gidajensu, ya dukiyoyinsu, ya kuma bautar da matansu. Aka kwashe mata aka yi sadaku da su ke. To lokacin annabci a Bani Isra'ila yana wani gida ne, mulki kuma sarauta kuma yana wani gida. Wato annabawa ana samun su a wannan gidan ne, sarakai kuma a wannan gidan a lokacinsu. Allah bai haɗa annabci da mulki a gida ɗaya ba. Don haka ne suka ce ma annabinsu if aslana malikan nuqatul fi sabilillah. Sai annabin nasu ya ce to in aka rubuta yaƙin in kuma ba ku yi ba fa, suka ce ya za ko ba za mu yi ba. Da aka rubuta musu suka ƙi, Allah kuma ya san azzalumai. Sai annabinsu ya ce musu to Allah ya aiko Talut a matsayin sarki. Sai suka fusata, suka jawo shi. Talut kuma suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Wa zai a ce Talut ke da mulki a kanmu, mu kuma ka fi cancanta da mulki da shi, ko ba ba shi yalwan dukiya ba. Ya ce a lokacin annabci na ‘ya'yan Lawi ne, mulki kuma yana hannun ‘ya'yan Yusuf, duka ‘ya'yan Yaƙub ne. To Talut shi kuma ɗan Binyamin ne, ɗan uwan Yusuf. Wato su wanda suka yi sarauta su jinin Yusufu ne, an fahimta. To shi kuma shi wannan Talut ɗin ba jinin Yusuf ba ne, shi kuma jinin Binyamin ne, ɗan uwan Yusuf wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Bai fito daga cikin gidan annabci ba, bai fito kuma daga cikin gidan sarauta ba. Sai annabinsu ya ce da su to shi Allah ya zaɓa, kuma ya ƙara masa ƙari na yalwan ilmi da jiki, kuma Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Allah mawadaci ne mai masani. Alhali shi ya fi su jaruntaka, shi ne ma'anan jisim ɗin. Don kada mutum ya ce jisim yana nufin yana da ƙaton jiki, kuma ƙaƙƙarfa ne, kuma ya fi su ilmi. Sai dai shi fakiri ne, sai suka aibata shi da talauci, ai bai da komai. Suka ce lam yu'ta sa'atan min al-mal.
Sai annabinsu ya ce da su ayan mulkinsa. Ba mu karanta wannan ba, amma na kuma karatun dole zai tsaya, don gaba an ce da an warware musu da cewa ayan mulkinsa shine aya ta gaba: wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. To tun da lokaci ya ƙure, na ga wannan karatun mun ɗauko shi, gashi kuma lokaci ya ƙure ma. Amma tun da fara ɗauko muku wannan ruwayan na ƙummi, zan kammala shi, duk da akwai magana a gaba wanda ba mu karanto ba. Sai annabinsu ya ce masu ayan mulkinsa shine tabuti zai zo muku. Tabuti shine kamar akwati, a cikin shi akwai sakina daga wajen Ubangijinku. Sakina ɗin da sanu za mu ji me sakina a ruwaya. Sakina ya nufin natsuwa, ko wani abin za su gani ku natsu cewa lalle wannan yin Allah ne, da kuma wanjin abin da iyalan Musa da iyalan Haruna suka bari, mala'iku kuma za su kawo. To wannan tabuti ɗin shi ne wanda Allah ya saukar ma Musa. Sai afuwan, shi wannan tabuti ɗin nan shi ne wanda Allah ta'ala ke ba da labarinsa cewa uwar Musa ta sa shi a ciki, ta jefa shi a kogi. Don shi ko da ake abin da ta saka shi a ciki, akwati ne mai kama da jirgin ruwa wanda ba zai iya nutsewa ruwa ba. Kamar yadda kisa ya nuna jirgin cewa ta je ta sami wani kafinta, ta ce ya mata akwati, amma ga sifan shi ga sai ce me zaki da wannan akwati? Ce jariri take so ta saka a ruwa ba zai nutse ba. To aka ce kuma sai ya yi akwatin. Don haka ne ma shi wannan kafintan da ya leƙa ya ga ana cewa gashi nan jariri a gidan sarki ana neman mai reno, sai ga uwar ta zo, sai karɓi nononta, ala ya ki karɓan sauran nono. Sai aka ce to yau shi ne ita za ta yi. Sai nemi ya tona asiri, don shi ya sani. Ya ce ai wannan ita ce uwar. Sai ya zama bebe da ya je sai yana son ce ai ita ce uwa, sai kasa magana. To wannan kisan shi daban dai, wato ainihin shi wannan tabutin sananne ne wato kenan. To wannan kirayen an ce shine wannan akwatin dai da aka sa Musa yana jariri. To kuma ya ce ainihin Banu Isra'ila sun kasance suna tabarruki da wannan akwati ɗin, wato muka sani kan je ɗan taɓa ya shafa ya ɗan nemi dai albarka. Kuma yayin da Musa wafati ta zo masa, sai ya sanya waɗansu alluna na Attaura a ciki, ya kuma sa sulkensa da kuma abubuwan da yake da shi na ayan annabci, ya ba da shi wadi'a ga Yusha'u wasiyansa. Wannan da sanu za mu san cewa duk annabi yana da waɗansu kayan gado wanda yake ba wasiyinsa. Yawa. To sai tattara da waɗansu alluna ne na Attaura a cikin dutse wanda aka rubuta masa, da waɗansu abubuwa wanda suka shafi kayayyakin annabci, ya hada surkensa, sai ya saka a cikin wannan akwati, sai ya ba Yusha'u wasiyinsa. To wannan tabutin bai gushe ba, yana ya tashi daga hannun wannan ya zuwa wannan wannan, har suka ya dawo kuma ba su ɗauke shi da girma ba, har ya zama ma yara na wasa da shi. Istahabbu bihi, wato sun ɗauke shi ba sun yi istihfafi, sun ɗauke shi ba darasa shi yadda ya kamata, da ko suna ganin darajansa. To yayin da Bani Isra'il suke girmama wannan tabutin, to suna cikin ɗaukaka, har ma in sun je yaƙi shi suke sawa a gaba, kuma sai su yi nasara. To yayin da suka shiga saɓo da kuma saɓon Allah, to sai aka ɗauke wannan akwatin, sai zama ba akwatin. To daga nan ne sai yanzu suka ce to yayin a sa musu sarki, da yayin annabin sai ya aiko da ya ce to ga sarki nan, to sai aka dawo da wannan tabutin, mala'iku suka ɗauko aka kawo shi. Yawa. Shine ke cewa inna ayatu mulki an ya'tiyakum tabutu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al mala'ika. Baqiya wani wanji na baqiya ana ce mazuriya haka nan baqiya. To za mu ji ƙarin bayani dangane da wannan tabuti Da abin da ke ciki da yadda ya kwashe tsakaninsu da Ɗaluta sabon sarki wanda ba su yarda ba, da kuma annabi Shamuel, da kuma yaƙin da suka kwama, da yadda aka yi, da wasu suka dake su suka gudu. Don kuma bayan mun gama kuma sai a zo a warware magana da wa ake yi da aka saukar da wannan aya a cikin wannan al'umma, wa aka ba tabutu a wannan al'umman, ina tabutun yake, don akwai tabutu. To kuma wanda ba su ki ba yaya ya faru? To insha Allah dama shine makasudin saukar da ayoyin, don an ce alamtar don ka ɗauki darasi insha Allah. Amma yanzu lokaci ya ƙure, insha Allah za mu dakata ana. Muna fatan Allah ta'ala ya cika mana wannan yini da abin da ya cika ma bayansa na gargaru da shi. Muna fata ya rabbi ka sa wannan azumi namu ba shine ƙarshen azumin da muka yi a rayuwarmu ba, ka sa shi shine fi albarka, kuma ka nuna mana na gaba masu zuwa insha Allahu azim cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki da bastadan fil ilmi wal jism insha Allah. Sannan kuma ya rabu muna roƙonka ka sa mu a cikin yattattun bayinka wanda kake yantawa a wannan wata, wanda aka ce kowace rana ana yanta dubu dubu, ranar Juma'a kuma sai a nunnunka, ranar Lailatul Qadr sai a nunka nunkin ba nunkin ba nunkin, ƙarshen kuma rana kuma a tattara adadin da aka nunka a watan duk a yantar. Saboda haka abin da za a yantar na da yawa. Allah ka samu a cikin jerin yantattun bayanka a wannan wata mai alfarma ya rabbal alamin. Allah masu sarki, ka karɓi kaɗan ɗinmu ka ba mu lada mai yawa, don alƙawarinka ne. Kai kake ce annabinka ka saukar mashi da man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, ya roƙe ka ka ƙara masa, ka ƙara masa, ka ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, manzon ka ya ce ka ƙara masa, ka ce man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah madauki, muna roƙon ka nunnunka mana ladan Ramadan ɗin nan da ladan duk ayyukan da muka yi ɗan kaɗan da muka yi, ka nunnunka shi nunki ba nunki daidai gwargwadon nunkinka da girman darajanka da matsayinka, ba daidai gwargwadon matsayinmu ba ya rabbal alamin. Allah masarki, muna roƙonka ka kyautata zukatanmu, abubuwan da ke da shi muke da shi na zukatanmu miyagu, Allah masarki ka raba mu da shi. Allah masarki, muna roƙonka kyautata halayenmu, ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'anmu. Muna roƙonka ya rabu kuma ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, ka ji kan dukkan muminai maza da mata da musulmi maza da mata tun daga farko har ya zuwa ƙarshe ya rabbal alamin. Allah masarki, muna roƙonka a wannan zamani da muke zaune cikin fitinonin da ke aukuwa, masifofin da ake kuwa a wannan zamani da hasatan wannan ƙasa, Allah masarki muna roƙonka Allah ka kare mu da kariyanka. Allah, masu neman musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida musu da sharrorinsu akan kawo kansu. Allah masarki, kar ka ƙyale mu a hannun wayannan miyagu. Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi beje-beje da su, Allah ka batsatsara su, Allah ka yi rugu-rugu da su, Allah ka dagargaza su. Allah masarki ka ɗora mu birbishin su ya rabbal alamin. Allah ka tabbatar da addinin ka birbishin kowane addini kamar yadda kai manzanka alƙawari, ka sa mu kuma cikin bayanka da kake amfani da su wajen tabbatar da wannan addini. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة إمامنا، وتظاهر أعدائنا، وكثرة عددهم وقلة عددنا، وتظاهر الزمان علينا، ووقوع الفتن بنا. فصل اللهم على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجل، ونصر تعز، وسلطان حق تظهر، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما قربتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم Allah muna roƙonka ya rabbi, kamar yadda addu'an Ramadan, اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم سد فقرنا بجناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
بسم